بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi da muka haɗu da ku a wannan masallaci, masallacin Ibn Abbas, a wannan gari na Ashama, Accra, babban birnin ƙasar Ghana, ina yi mana gaisuwa ta addinin Musulunci gare ku da waɗanda suke jinmu daga nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da jinjinawa su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin ni'ima da falala. Ya cancanci mu gode masa a yau da jiya da gobe da koyaushe. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ya cancanci mu gode masa a ko'ina. Wa lahul hamdu fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tuzhirun. Muna godiya mai yawa gare shi da ya ba mu dama muka haɗu da ku bayan da haɗuwarmu da ku ta kafafen sadarwa ne. Da yawa daga cikinku ba mu taɓa haɗuwa ba gaba da gaba, sai ga shi yau Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu da gangan jikinmu kamar yadda ya haɗa zukatanmu. Allah ya ci gaba da haɗa mu akan alkhairi. Yau 24 ga watan Zulqa'ada, shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shi ya dace da 5 ga watan 7, shekara ta 2021 miladiya. Wannan ziyara da na kawo gare ku ‘yan uwana kuma masoyana a cikin addini, manufarta ita ce mu ƙara yauƙaƙa da kyautata danƙon zumuncin da yake tsakaninmu, wanda Allah ya haɗa shi tsakaninmu ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dukanmu nan muna ƙaunar juna ne, ba lallai ya zama akwai dangantaka ta jini ko dangantaka ta maƙwabtaka ko dangantaka ta yare ko ƙabila a tsakaninmu ba. Amma sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kanmu, muna ƙaunar juna saboda addini. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an Ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Waɗannan zukata waɗanda a tsakaninsu muka samu alaƙa da juna, har ya zama wannan alaƙa ta yi naso zuwa gangan jiki, muna da buƙatar nasihar mu a yanzu ta zama tana da alaƙa da yaya za mu yi mu ƙara kyautata tsarkin zukatanmu, ya za mu ƙara kyautata hasken zukatanmu ta yadda zukatan za su ci gaba da karɓar gaskiya wadda akan gaskiyar nan muka haɗu, ta yadda zukatanmu za su ci gaba da karɓar shiriya wadda saboda neman shiriya muke yin dukkan abin da muke yi na gwagwarmaya ta rayuwa da addini. Ina farawa da yin godiya bayan godiya ga Allah, ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki da manya-manyan malamai da shugabanni waɗanda suka nuna mun dukkan ƙauna da gata tun kafin tahowata har zuwa isowata. Ɗawainiya da kuka yi da ni tun kafin zuwa ta, da wadda ba ku gushe ba kuna yi da ni tun daga kan haɗuwarmu a filin jirgi har zuwa nan, Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙauna saboda shi. Mu sani cewa mu bil'adama abubuwa biyu ne suka gina kowa daga cikinmu. Wannan abin da kake gani ɗin na fuskata da gangan jikina, kai ma shi nake ganinka da shi, fuska da gangan jiki da kai da ƙafafu da hannaye da abubuwan da suke ciki da abubuwan da suke waje. Wannan shi ne ɓangare ɗaya naka. Akwai ɗaya ɓangaren shi ne ranka, ruhinka, ko annafs ko arruh, ko kuma ma lokaci alƙalb. To amma sai dai alƙalb yana faɗawa cikin aljasad, albadan, tunda ana iya ganin shi a ciro shi, amma annafs da arruh ba a ganin su. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka samar da kai. Idan babu ɗaya daga cikinsu, babu kai. Idan akwai rai ba a yi gangan jikin ba, to babu kai. Shi yasa Allah ya riga ya halicci rayukan mutum da, amma bai halicci gangan jikin ba, sai daga lokaci zuwa lokaci sai a halicci wane, in ya zo mutuwa a kau da shi, sai a sake yin wane, sai a ɗauko rai ɗin da Allah ya riga ya halitta tuntunin, sai a ɗauka sai a sa masa. Shi wannan rai ɗin, idan akwai gangan jiki babu rai ɗin, baka zama kai ba. Shi yasa lokacin da kake cikin ciki, kafin a sa wannan rai ɗin, ba kai ba ne. Gudan jini ne da tsoka da wasu abubuwa, amma ba kai ba ne. Sai da aka sa rai sai ka zama kai. Shi yasa in aka cire rai ɗin aka bar gangan jikin, ya zama ba kai ba, sai a ce gawa ne. Ina wane? Sai a ce wane baya nan, duk da gashi ana gani wane ya mutu. Da wannan gangan jiki da ruhi ko rai ko annafs da yake jikinka, wannan addini da muke yi manufarsa ita ce mu gyara wannan abun cikin, ba mu gyara wannan abun na waje ba. Wannan abun na waje shi yake da alaƙa da temporary life, rayuwarka ta taƙaitacciya, ta wucin gadi, ta zama a nan duniya. Amma a ruh ko annafs ita take da alaƙa da rayuwarka ta har abada. Wannan gangan jikin shi yake mutuwa ya ƙare, amma ita rai ba ta mutuwa. Ita rai in aka zo za a cire ta daga jikinka, ya je ta ci gaba da zama, ko dai ta ci gaba da zama a cikin ni'ima idan ka yi abin kirki, Kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. Ko kuma ta ci gaba da zama a cikin azaba idan ka yi aikin banza. Kalla inna kitabal fujjar lafi sijjin. Kaga ba za ta mutu ba, kai gangan jikin ne ya mutu, amma rai din yana nan. Lokacin da kake rayuwa a barzakh, ai rai din yana nan, shi za a dawo da shi kafin a yi maka tambayoyi. In aka cire aka ɗauka, idan mai imani ne sai a ɗaga shi zuwa sama, idan marar imani ne sai a jefo shi ya koma can ƙarƙashin ƙasa. Wannan rai ɗin kaga ya nuna shi ya fi tabbas, shi ne wanda zai wanzu, shi ne wanda ya shiga marhala marhala marhala, zai bi har guda biyar, amma gangan jikinka ba zai bi waɗannan marhaloli ba. Ranka ya shiga cikin marhalar lokacin da kake raye a cikin cikin mahaifiyarka, tun daga lokacin da aka busa maka rai har zuwa ranar da za a haife ka. Za ka ji yaro yana motsi, ka tabbatar yana da rai, amma za ka tambayi kanka ta ina ke shakar iska. Kai yanzu in aka kai ka cikin inda yake ba za ka rayu ba, shi kuma yana rayuwa, kuma ka tabbatar. Kuma yana cin abinci, ta ina yake ci? Ka san dai baya ci da baki, ballantana ya sa cokali, kuma baya shan mama, ta yaya yake cin abinci? Rai ɗin yana nan, amma yana wata irin rayuwa ba irin tamu ta yanzu ba. Daga zaran an haife shi sai ya fara wata irin rayuwar ta daban kuma, wadda a lokacin yake shakar iska ta hanci, da a ciki ba ta hanci yake shaka ba. Ya fara shan ruwa da mama ta baki, da ba ta baki yake sha ba. Sannan ya ci gaba da yin motsi har ya fara yin tafiya, ya fara girma har ya kai zuwa ƙarshen rayuwarsa da Allah ya ɗiba masa. Zai fara thumma nukhrijukum tiflan, yana ɗan ƙanƙani, thumma litablugu ashuddakum, har ya girma, thumma litakunu shuyukha, har ya tsufa. Sannan daga baya kuma thumma innakum ba'da zalika lamayitun, sai mutum ya mutu. Kaga an yi kashi biyu kenan. Kashi na uku shine rayuwar barzakh, shine za a ɗauki mutum a je a tona rami sai a binna. In ka je ka buɗe ramin ba za ka gan shi ba, bayan shekaru za ga ya ƙare, ina ya je? To rai ɗin yana nan, shine wanda yake cikin rayuwa ta barzakh, wanda idonka irin wannan ba zai iya ganinsa ba, amma yana nan a ciki. Shine wanda za a yi masa fitnatul qabr da kuma azabul qabri wa na'imuhu, ko ya ji daɗi a cikin kabari ko ya sha wahala, yana nan dai a ciki. Kaga wata irin rayuwa ce ba irin ta nan ba, yana rayuwar irin ta can, ana masa azaba amma in ka buɗe ba za ka ga ana yi ba. Ana masa ni'ima idan wanda ya cancanci ni'ima da, amma in ka buɗe ba za ka gani ba. Wata rayuwar ce ta daban, ba ma saninta haƙiƙaninta tunda bata zo ba, kamar yadda ba ma sanin haƙiƙanin rayuwar jariri tunda mun manta. Abin da zai nuna maka rayuwar kabari gaskiya ne shine in ka tuna rayuwar da kai a cikin mahaifiyarka, ka tabbatar ka yi, amma ya kai kai ma baka sani ba yanzu. Babu wani mai ilimi a duniya da kwakwalwarsa za ta yi caji ya tuno me ya faru ran da mahaifiyarsa ta zame ta faɗi, ya ji zafin, yaya bambancinsa da ran da shi ya faɗo da kansa daga kan gado, ranar da aka yi tsawa ya ji ƙara, da ranar da aka yi tsawa yana cikin ciki ya ji bambancin. Idan aka yi tsawa za ka ga yaro, uwa da take da ciki sai cikin ya razana. In aka kwaɗa abu ko in aka razane ta, shi ma sai ya razana. Ya ka riƙa irin wannan razana a lokacin Da bambanci da razana irin ta yanzu, baka sani ba. To min babu aula ba za ka san wanda zai faru ba, tunda duk waɗanda suka ji ba wanda ya taɓa zuwa ya bada labarin yaya ake ji a can, amma kowa sai ya yi irin wannan. Bayan an gama wannan, ana kwance, wata rana Allah Maɗaukakin sarki zai ce wani mala'ika sunansa Israfil, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba shi ƙaho, aka ce da shi gashi sa'ad da na ce maka ka busa ka busa. Da ya karɓa sai yana jira Allah ya ce ya busa. Yau ne gobe ne Allah bai ce ya busa ba. Saboda tsananin biyayya sai ga kar Allah ya ce ya busa ya tsaya yana shiri, don haka bari ya shirya. Sai ya ɗauki ƙahon ya sa a bakinsa. Ya ga idan ya jira Allah ya ce ya busa sai ya gunshi iska, sai ya ja iskar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har goshinsa ya tattare irin yadda mai shirin busa yake yi, goshinsa ya yi guru-guru saboda shiri, yana jira kawai Allah ya ce ya busa. Haka yake tunda har yanzu har gobe. Sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Haka wata rana Allah zai ce masa ka busa, kuma zai busa. Bayan an yi busa ta farko, an zo yin busa ta biyu kenan. Shine lokacin da za a yi girgizar ƙasa, idza zulzilatil ardu zilzalaha, a jijjiga ƙasa kowa ya fito waɗanda suke kwancen nan. Idan aka taso, kai ka ce da duk wannan rayuwar da aka yi kamar bacci aka yi. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Sai mutane su rinka cewa ya tada mu daga baccin mu. Sun ɗauka da duk abin da aka yi wasa ne, bacci ake. Kowace irin wahala mutum ya sha a kabari, idan ya tashi ya ga alfaza'ul akbar, ya ga tashin hankali mafi girma, wallahi sai ya manta da wahalar da ya sha a kabari, sai ya ce da bacci yake yi, da duk mafarki ne. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa mutane su tsaya. To wannan rayuwar kuma in aka fara ta, ta bambanta da dukkan rayuwar da aka yi a baya. Ita ce rayuwa ta filin kiyama. Daga wannan kuma za a je ta ƙarshe, za a raba mutane kashi biyu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Waɗansu su je cikin aljanna, daga lokacin ne wahala ta ƙare har abada. Waɗansu su je wuta, da yawa daga cikinsu idan suka shiga daɗi ya ƙare har abada. Khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Sai dai abinda Allah ya ga dama na waɗanda za su zauna daga baya su fita, su ne waɗanda suka mutu akwai imani a cikin zuciyarsu, amma imanin bai kai abin da zai cancantar da su su je aljanna a karon farko ba. Waɗannan marhaloli da rayukanmu za su bi, duk labarin da ake yi nan ba ma labarin gangan jikin. Gangan jikin kamar ba komi ba ne. Rai ɗin nan shi ya fi muhimmanci. Na faɗi wannan ne domin nuna mana muƙaddima yaya za mu yi da wannan rai ɗin, mu sa ta ta ji daɗi, daɗin da ba zai ƙare ba. Ya za mu raba wannan rai ɗin da wahala, wahalar da dole ka tabbatar idan baka tsarkake rai ba sai an shiga wannan wahala. Ko mutum musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ya san mutuwa gaskiya ce, kuma ya san duk waɗanda suka mutu ba sa dawowa. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Allah ce duk waɗanda suka tafi ba sa dawowa, kuma ka tabbatar ba za a fara a kanka ba. Cikin waɗanda suka mutu ba su dawo ba akwai sarakuna, akwai shugabannin ƙasa, akwai attajirai, akwai masu ƙarfi, akwai matsafa, Waɗanda duk waɗannan da na faɗa ba gama garin mutane ba ne, suna yin abin da gama garin mutane ba sa yi, amma sun kasa dawowa tun da suka tafi. Ka tabbatar kai ma in ka tafi ba za ka dawo ba. Ya za ka tanadar wa ran nan lokacin da ka je can ana damawa da kai, a dama da kai kyakkyawar damawa? Ka tabbatar waɗanda suka tafi, ko baka yi imani da Allah ba, ka san ba iri ɗaya ba ne, saboda a nan ba su rayu iri ɗaya ba. Ba yadda za a yi ko tun da ba su rayu a nan iri ɗaya ba, idan suka je can su rayu iri ɗaya. Kowa yana shuka abin da ya girba ne. Ba a taɓa jin mutum ya shuka masara da ta zo tsira sai ta tsira a matsayin dawa ko shinkafa ba. Duk wanda yake son shinkafa dole ya shuka shinkafa. Sannan ba a taɓa ganin duk addu'arka kana da saniya da ta zo haihuwa sai ka yi addu'a Allah sa ta haifa maka doki sai ta haifi doki ba. Ba a taɓa yin haka ba. Ka san saniya sai dai ta haifi saniya. Idan kana son doki ɗa, to sai dai ka kawo doki ya haifa maka doki. Wannan ya nuna mana cewa tunda sunna ta rayuwa ma tana nuna mana mu gane abin da ka shuka shi za ka girba, to haka ne al'amarinmu na lahira. Duk wanda yake so idan ya je can ya samu mai kyau, to ya zama mai kyau tun a nan. Idan na ce kyau, ka san ba kyau shine kyan fuska ba, ba shine kyan rigar da ka sa ba, ba shine gashinka yana da kyau, ba shine kana da mallakar abu kaza da abu, ba shine kyau ba. Abin da yasa na ce ba shine kyau ba, shine ka tabbatar wannan abun ba tabbas ba ne. Saboda yanzu in kana da kyau, ka san da baka da kyau. Sannan ka san gobe za a zo lokacin da baka da kyau. Duk yadda kake so ka nuna fuskarka ko ka nuna kayanka wa wani a yanzu, akwai lokacin da zai zo wanda duk yawan kayan da ka sa, ko ya fi na yanzu kyau, ba za ka yi kyau ba. Akwai lokacin da zai zo a yanzu ko baka shafa komi ba kana da kyau, akwai lokacin da zaka gama shafa abin da zaka shafa, ka kalli kanka a madubi, amma ba za ka ji sha'awar sake kallon kanka ba, balle wani ya ganka ka bashi sha'awa. Ashe wannan gangan jikin ba shine tabbas ba. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Allah baya duban surorinku da gayanku da adonku da kyanku, kuma baya duban gangan jikinku, kai mai ƙarfi ne, wannan mai rauni ne, kai ƙarami ne, wannan babba ne, mace, namiji. Wannan surar gangan jikin ba shi Allah yake duba ba. Wa in lakin inna ma yanzuru ila qulubikum. Zuciyarka Allah yake dubawa. How clean, how pure is your heart? Ya zuciyarka take da kyau? Jama'a, mu yi wa kanmu hisabi tun kafin Allah ya mana. Duk mutumin kirki a cikinmu ya sani, yana jin kansa cewa shi yana ji shi mutumin kirki ne. Duk mutumin banza wallahi ya san shi mutumin banza ne ko ba a gaya masa ba. Duk da cewa mutumin banza baya so a ce masa na banza, ballantana na kirki baya so a ce masa na banza, amma kowa ya san kansa. Balil insanu ala nafsihi basira. Jama'a, mu tsarkake kawunanmu, rayukanmu. Mun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suke da rai irin na rashin imani, akwai waɗanda suke da rai irin wanda ba su yarda da Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, ba su yarda da gaskiyar saƙon Allah ba, ba su yi imani da rayuwa bayan mutuwa ba, ba su yi imani da hisabi bayan rayuwa ba. Wannan shi yasa ba su yi aiki wa hakan ba, saboda ba su yarda da shi ba. Wannan irin rai, idan kana so ka gane ta, shine idan ka ji ranka kullum yana gaya maka mummuna game da Allah, mummuna game da rayuwa bayan mutuwa, mummuna game da ita wannan rayuwar. Idan kana da irin wannan zuciya, to wannan rai ɗin ita ce mafi munin rai, ita ce ran Da Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ta innan nafsa la'ammaratun bisu, rai wadda take umarni da mummuna. Akwai kuma ran mutumin da yake tsaka-tsaki, shi yana da imani amma kuma yana aikata laifuffuka, yana aikata saɓo, saɓon da yake aikatawa har da kaba'irai, miyagun laifuffuka yana aikatawa, amma yana da imani. Idan ya aikata laifi zai dawo ya yi nadama, ya ji haushin kansa, ya tuna Allah, ya tuba, amma gobe ma zai iya ƙarawa. Akwai irinsa daga cikinmu da yawa, su ne ta yiwu suka fi yawa daga cikin muminai. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, Allah ce ina rantsewa da rai mai yawan zargin kanta, allati talumu nafsaha idza amilat su, wadda take yawan zargin kanta in ta aikata mummuna, aw farraqat fi jambillah, lokacin da duk ta yi sakaci akan harka, akan abin da ya shafi Ubangiji, sai ta rinka zargin kanta, me yasa nayi kaza, me yasa nayi kaza. Idan ya makara a sallah zai damu, idan yayi kuskure a azumi zai damu, idan bai je aikin hajji ba yana da hali zai damu. Gobe kuma imani ya zo sai ya gyara, sai ya daidai, jibi ya sake ɓatawa, gata ya gyara. Wannan shine annafsul lawwama. Rai na uku daga cikin rayukanmu shine rai na mumini wanda yake da al-islamu da al-imanu da al-ihsan. Yu'minu billahi wa rasuli wa yuqimu salata wa yu'ti zaka wa yasumu ramadana wa yahujju al-bayt wa yaf'alu al-ma'murat wa yatruku al-munkarat. Yana aikata masu kyau, yana barin munana. Yaqumu bi fi'li kulli ma amara Allah bihi an yuf'al wa yatruku kulla ma naha Allah azza wa jalla an yuf'al. Yuti'u Allah wa yuti'u Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Aqidatuhu salima wa amaluhu salih. Yana da kyakkyawar aqida, yana aiki mai kyau. Wa yusari'u fil khairat, sannan ga mustahabbai, ga nafiloli. Duk inda ake aikin alkhairi yana wurin, inda sharri yake kuma yana gudun masa. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Ga ƙoƙarin neman ilimi, kul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ga aiki, ga neman ƙarin sani akan yaya za a ƙara aiki. Wannan shine category na sama a imani. Su ne irin waɗanda Allah a kansu ya ce wa yusari'una fil khairat was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. Wannan shine wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya wanke ta, baya tunani sai alkhairi kuma baya aikatawa sai alkhairi. Ita ce zuciyar ya ayyatuhan nafsu almutma'inna, ita ce zuciyar da allati tuma'annat bil iman wa tuma'annat bi risalatillah wa risalati rasulillah sallallahu alaihi wasallama, wadda ta yi imani da saƙon Allah da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana nutsuwa. In aka ce a yi, kai ka ce zuciyar za ta fara tun kafin a ce a yin ma. Suna jira su ji ina Allah ya ce aje, sai ka same su a hanya. Ina Allah ya ce kar aje, su suka fi nesa da shi. Waɗannan su ne wanda suke da zuciya mai nutsuwa. Nutsuwarsu a cikin ran yake take, ba ta jikin gangan jikinsu. Kana iya samun ɗaya daga cikinsu baya da kyan gani a ido, mummuna ne, Gurgu ne baya iya tashi, kuturu ne baya da hannu, makaho ne bai da ido, kurma ne baya ji, sannan bai da kokobo a aljihunsa, bai da gidan kwana, bai da abun hawa, bai da rigar da zai sa, amma yana da girma a wurin Allah. Lau aqsama ala Allah la abarra. Da zai ce wallahi Allah sai ka wulaƙanta wane, sai wane ya wulaƙanta. Da Allah zai ce wallahi wane bai haihu ba, wallahi sai ya haihu, sai Allah ya sa ya samu ɗa. Ko ana ha maza ha mata, saboda irinsu suna da alaƙa da Ubangiji da yasa Allah yana jin kunyarsu, kar su yi magana Allah ya kunyata su. Duk abin da ya ce Allah zai yi, sai Allah ya yi. Irin waɗannan mutane su ne waɗanda zuciyarsu ta kai gejin da Allah yake so a kai domin a kai martabar annafsul mutma'inna. Ita ce wadda Allah ya ce mata irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, ki koma zuwa ga ubangijinki kina matsayin yardajjiya da abin da Allah zai baki, sannan kina matsayin abun yarda a wurin Allah. Allah ya yarda da ke, kima kin yarda da Allah. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin sahun bayina nagari irin waɗanda nake so. Wadkhuli jannati, kuma a ƙarshe ki shiga aljannata. Muna da buƙatar idan zuciyarmu tana cikin katigorin farko, to mu sama wa kanmu promotion, aƙalla mafi ƙaranci kar ka kasa, kar ka gaza zama cikin na biyu, shine annafsul lawwama. Duk mutumin da yake da cuta a zuciyarsa ta yadda in ya aikata laifi baya jin komi, to baka kai average da ake nema ba, kuma ta yiwu ka iya rasa imaninka gaba ɗaya. Idan mutum ya aikata laifi yana jin daɗi, ka annahu yastahilluhu, kai ka ce ma yana gani halal ne, la yulqi lahu balan, baya damuwa wai yayi sako. To wannan kada yafqidu imanahu, wannan ya kusa ma ya rabu da imanin kwata-kwata, ya koma annafsul ammaratu bisu, li'anna nafsahu la ta'muruhu bi khair wa la yaf'alu khairan qattu, la yufakkiru illa shar wa la ya'malu illa shar wa la takadu tajiduhu illa fi suhufil ashrar. Baya zuwa ko ina sai cikin masharranta, kuma baya aikata komai sai sharri. Irin wannan mutum fa koda yana da'awar imani, imani ba da'awa ba ne faɗan cewa kai mai imani ne, kai Ahlus sunna ne, kai mai son annabi ne, duk ba ta wannan ake yi ba. Yaya zuciyarka take da gaske? Ya ɗan uwana, mafi ƙarancin martaba ta imaninka shine zuciyarka ta zama idan aka zo aikin alkhairi aka rasa ka auren ka rinka damuwa. Duk wani abin da Allah ya yi umarni sai ka yi sakaci baka aikata ba, to hankalinka ya tashi. Duk lokacin da ka aikata sabo ka damu, ka ɗaga hankalinka. Kar ka yi la'akari da ƙarancin laifin ka ce ai wane ya fi ni, ga su wane ma suna kaza, mu da namu mai sauƙi ne. Ka rinka tuna girman wanda ka saba masa, kar ka yi la'akari da girman wani mai masa laifi. Idan ka tuna da girman Allah, za ka gane a cikin laifi babu ma sagha'ir balle kaba'ir, dukkan laifi iri ɗaya ne. Bi'tibari man ta'asi, in ka dubi girman Ubangiji, ka dubi girman ni'imomin Allah a kanka, fanzur ila athari rahmatillah fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ka dubi rahamar Allah da tasirinta a kanka, ka dubi yawan ni'imomin Allah a kanka. To wannan sai ya sa ka idan ka aikata laifi sai ka damu. To irin wannan asallahu An ya'fuwa anhum asa Allahu an yatuba alaihim fa ulaika asa Allahu an yatuba alaihim. Irin waɗannan akwai tsammanin Allah yana kusa zai yafe musu. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah. Waɗanda in sun aikata laifi ko suka cuci kansu ta hanyar sun aikata mummuna ko sun bar aikata kyakkyawa, sai su tuna da Allah, ashe sun yi laifi. Mutumin kirki baya nufin ba zai yi sabo ba, amma mutumin kirki ba zai yi sabo kuma ya ji daɗi ba. Bambancin kenan. Mutumin kirki baya nufin komi zai yi daidai. A'a, mutumin kirki idan ya yi ba daidai ba zai rinka jin tsoro. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Yana yi amma yana jin tsoro. Wannan shine mumini, mutumin kirki kenan. Ya aikata mummunan amma yana damuwa, shin Allah zai yafe mun ko ba zai yafe mun ba? Ya aikata kyakkyawan amma yana tunanin shin Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Wannan shine mataki mafi karanci da ya kamata kowa a cikinmu mai imani ya yi ƙoƙarin wanke zuciyarsa ya zama yana da shi. Sannan marhala ta ƙarshe ita ce, in za mu iya, idan ka ɗan ƙara gaba ka fara shiga harkar addini, to sai kai ta yin ƙoƙari da yawan aiki, da yawan neman ilimin addini, da yawan hulɗa da mutanen kirki masu harkar addini. Za ka riƙa ga kana samun promotion da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Ba wanda zai samu imani a rana ɗaya har ya kai peak, a'a, sai da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Saboda me? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ku riga kun musulunta amma imani da saura. Ku ci gaba da yin aiki har ku kai martaban almu'min. Amma farko kana martaban almuslim, shi ma almuslim zai je aljanna kamar yadda almu'min zai shiga, sai dai ba aljanna iri ɗaya za su shiga ba, kuma ba dole su shiga a lokaci ɗaya ba. Shine bambancin muslim da mu'min. Dukkansu destination ɗinsu ɗaya ne, amma ka tabbatar da cewa waɗanda suka tashi yau a mota ko a jirgi suka tafi Kumashi daga nan Accra, ba lokaci ɗaya suka isa ba. Yanzu za ka yi musu waya, dukansu suna Kumashi, amma ba lokaci ɗaya suka je ba. Wane ya riga wane tashi, duk wanda ya riga wane tashi kuwa zai riga wane isa. Haka ne? Sannan wanda ya riga wani tashi da mota, wanda ya tashi da jirgi ko daga baya ya tashi zai riga shi isa. Don haka marhala ta imani, yaushe ka hau motar tafiya kafin ka je, sannan wani irin abun hawa ka hau na imani. Abun hawa a cikin imani kala-kala ne. Akwai abun hawan imani wanda aka gina shi akan ilimi. Akwai abun hawan imani wanda aka gina shi akan kwaikwayo na ido kawai, ba ilimi. Kaga ko ba tare lokaci ɗaya za su ji ba. Akwai abun hawa na imani wanda aka gina shi akan ilimi da aiki a lokaci guda. Ba za ka haɗa shi da wanda yana koyon ilimin yana jira sai ya tara ilimin kafin ya fara aiki ba. Ashe ya nuna lokacin da za a isa daban-daban ne, sannan abun hawan ma daban-daban ne. Sannan wanda ya koyi ilimi da addini da aiki da shi a wurin malamin sunna yana bambanci da wanda ya koya a wurin malamin bid'a, sai daga baya bayan ya kwashi ilimin sai ya gane ga ilimin fikihun amma kuma babu aƙida, sai daga baya aka gyara aƙidar. Kafin ya je destination ɗin nan, wanda ya koya malamin sunna ya goye shi zai riga shi isa. Haka a cikin malaman sunna akwai malami, akwai kuma murabbi. Akwai malami rabbani wanda yake haɗa aiki da ilimi, yana da bambanci da wanda yake koyar da ilimi ba aiki. Sannan a cikin masu koyar da ilimi da aiki akwai wanda yake haɗawa da ilimi da a'malul jawari, amma baya Damuwa da tarbiyar a'malul qulub. Kaga ko wanda yake koyar da ilimi tare da a'malul jawari, aikin gaba, yadda za a yi sallah, yadda za a yi hajji, yadda za a yi zakka da azumi, amma kuma yana koyar da a'malul qulub, yadda al-imanu yazid, imaninsa yana karuwa, imanin waɗanda yake koyar da su yana karuwa, kaga ba zai zama iri ɗaya ba. Masu koyarwa kuwa Allah ya ce walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Wannan ya nuna mana cewa muna da buƙatar mu yi ta yin mumarasa ta yadda zuciyarmu ko rayukanmu za su ƙara tsarki, su ƙara kyau. Duk wanda ya samu zuciya mai kyau, to wannan ya gama rabauta. Gangan jikinsa dole zai yi kyau, amma ba dole ne in gangan jiki ya yi kyau zuciya ta yi kyau ba. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Mas'ud, wa inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. A cikin gangan jiki akwai tsoka, tsoka ɗaya ƙarama. Idan wannan tsokar ta yi kyau, ita za ta yi regulating duk gangan jiki sai ya yi kyau. Idan kuma ta ɓaci, to sauran gangan jiki ma zai ɓaci. Wannan ita ce zuciya. Kyan mutum baya da alaƙa da kyan sura. Shi yasa zuciya ba ta da wani kyau. Inda za a ciro maka zuciya, ba ta daga cikin gaɓoɓin jiki masu kyau. Fuska ta fi ta kyau, ido ya fi ta kyau da sauransu, duk jini a jikinta. Sannan ba ƙashi, ba ta da wani ƙarfi, za a iya loma ɗaya ma da ita. Amma idza salahat salahal jasadu kullu, in ta yi kyau duk gangan jikin zai yi kyau, in ta ɓaci duk gangan jikin ya ɓaci. Ashe kyau na mutum baya da alaƙa da kasancewar wai yanzu ka gan shi ya maka kyau, ya baka sha'awa a surarsa kawai zalla. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu, musamman matasa 'yan uwana. Akwai wani bawan Allah da zaka samu, wallahi a yanzu ne ya fara jin wa'azi da ya ratsa zuciyarsa, a yanzu ne ya fara nutsuwa a cikin zuciyarsa da zai gane yana da buƙatar tsarkake ransa. To kuma in ya fara sai gane ashe ba wuya. Da ya ɗauka abin da gangan jiki ne, shi yasa zai iya zuwa filin ƙwallo ya yi awa 2 yana ƙwallo, zai iya fita jogging ya yi awa 2 ana ta yi bai gaji ba. Amma sallah raka'a 2 sai ga yana jin kasala. In ya zo sai ga time ɗin kamar yana ji. Inda za a yi tarawih raka'a 11 minti 30 sai ga yana jin gajiya. Yau ya fara, gobe sai ya zo daga ƙarshe, jibi sai ga bai zo ba. Matasa sun fi kowa gudu a sallan tarawih, tsofi sun fi kowa yin sallan tarawih. Ka lura da kyau a masallaci, matasa sun fi kowa gudu, amma wa ya fi ƙarfi? Inda za a ce a ɗiba da gudu ne daga nan a yi tafiyar kilomita 10, waye zai iya? Matashi. Matashi zai iya wannan, ko ba a bashi ko kobo ba, kuma ko ba promise ba komi, zai ji sha'awa ya ta yi. Amma me yasa in aka zo sallah raka'a 11 minti 30 sai ya gagara? Ashe asalin kyau ɗin daga zuciya ne. To yanzu ne in ka gane kana so ka gyara, ka shigo addini, ka fara aiki da addini, sai gane daga ciki zaka fara, ba wai daga gangan jiki ba. In ka ce zaka fara da gangan jiki, ba za ka iya ba. Shi yasa in ka kwanta ka lulluɓa ana kiran sallan asuba, sai ka ji nauyi, ka ji wahala, ba za ka iya tashi ba. Me zai iya tada kai? Zuciyarka ce. Shi yasa malaminmu mai rasuwa Sheikh Jabir Jazairi, Allah ya masa rahama, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mana wani misali, ya ce antum shabab, ya ce ga kunan matasa ne, shekara 20, shekara 30, Ya ce mu kuma tsofi ne. Ya ce amma bambancinmu da ku shine zukatanku tsofi ne, zukatanmu kuma samari ne. Ya ce shi ya sa nutiqu ma la tutiqun. Sai ka rinka jin mamakin tsoho ya yake kaza. Wallahi Malam Jabir Jazairi ya taɓa cewa ana usalli fil laila mi'ata raka'a. Yace ina yin sallah raka'a 100 a cikin dare ɗaya. Sheikh Jabir Jazairi lokacin kuma yana cikin tis'inat, ya fi shekara 90, a cikin keken guragu ake kawo shi. Yace ina zaunan nan zan iya sallah raka'a 100 a cikin dare ɗaya. Yace ku matasa, hal yutiqu zalika ahad minkum? Akwai wanda zai iya haka? Raka'a 11 ma waye, guda nawa ne a cikin ku suka iya haƙura suka tsaya? Shi yasa dattijai zaka gansu duk wani abu na addini ba sa jin kasala ko kaɗan. Zaka zai ɗauki ƙur'ani yana ta karantawa, sai ka ga ƙur'ani ma kamar ya masa nauyi, amma yana ta yi shi bai gaji ba. Sannan za a zo sallah ya ta yi, in ya gaji ya zauna ya sake tashi, ba zai bari ba. Ha, me yasa haka? Saboda zuciyar ce ita ce ƙarfin, ba gangan jikin ba ne. Don Allah idan aka samu matashi zuciyarsa ita ma ta zama matashiya ce, gangan jikin matashi, don Allah wani irin mai addini za a yi? Shi yasa ɗan uwana matasa, ku taimaki kanku don Allah, ku wanke zukatanku, zukatanku su zama matasa kamar yadda gangan jikinku yake matashi. Me wahala ne a cikin sallah da za a ce za a yi sallah har a kira sallah har a gama kana wani abu baka yi sallah ba? Haba dan Allah, me a ciki? Minti nawa ne ake a gama sallah? Yanzu lokacin da kake kallon ƙwallo na tim ɗin da kake supporting, minti nawa ka yi? Idan ku ne aka ci kana so ku rama, za ka ga lokacin nan ya kasa. Su suna ciki suna ta yi sun gaji, amma kai baka gaji ba, kana ta so a ci gaba sai kun rama, ba za ka ji ka gaji ba. Idan kana kallon movie, film, kafin a kashe boss, za ka ji kana ta jin daɗi, kana ta tafiya, kana ta waye. A can ne yanzu don Allah daɗi yake, ka yi awa 1.5, ka yi awa 2 kana ta kallo baka damu ba, amma minti 15 sai ya gagare ka. Idan ka kalli fim ko ka kalli ƙwallo ko ka yi wani abu ko ka yi game ko ka yi chatting, ka yi awa 1, akwai wani abun da zai dawo daga baya ya amfane ka a rayuwarka bayan wannan awa ɗayan da ya wuce? Yanzu a cikin ku matasa da kuke sauraro na, don Allah, mutum nawa ne a cikin ku suka yi chatting jiya? Chat ba wanda ya yi? Kowa ya yi chat. Na minti nawa kuka yi don Allah? Aƙalla awa 1 jiya gaba ɗaya, 24 hours ka yi chat awa 1 kaɗai. In aka tara, ka yi minti 20 ka huta, ka yi 20 ka huta, sau 5, awa da minti 100 kenan. To kai sau uku ma kawai ka yi, ka samu awa 1. Yanzu don Allah in na ce ka tuno me da me ka faɗa, za ka tuno? Daɗin da ka ji lokacin da kake chat ɗin yanzu kana ji? In kuma ka ji haushi ne jiya, har yanzu kana ji? Eh, har yanzu kana jin haushin abin da aka gaya maka wanda baka ji daɗi ba. Amma yanzu in ka tambayi a daidai lokacin da kake haka, wani kuma ya je ya yi sallah, in ka tambaye shi ya ji ya gaji, zai ce maka bai ji ya gaji ba. Ya ji wata wahala, bai ji wata wahala ba. Amma yanzu yana jin daɗi, zai ce maka har yanzu yana jin daɗin sallar jiya. Sannan ga kuma abin da aka ajiye masa na amfanin da bai sanya ya bane, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Bai ma san menene aka ajiye masa ba, sai ya je zai gani. Kai yanzu ya wuce, ba amfanin da ka samu. Idan harkar neman kuɗi ne, wannan abun ya ci lokacinka, baka samu dama ka nemi kuɗi ba. Idan addini ne, ka rasa, amma ka yi shi ya wuce. To.
Tunda Allah bai hana ku chatting ɗinku ba idan halal ne, Allah bai hana ku wasanninku ba idan halal ne, Allah bai hana ku guje-guje da tsalle-tsallenku ba idan halal ne, Allah bai hana ku kalle-kalle ba idan halal ne, me yasa za ku hana wa kanku sallah ta minti 15? Me wahala a cikin sallah? Kaga matashi ya kasa yin azumi, kaga matashi ya kasa zama bayan an yi sallah a karanta hadisin Annabi sallama ɗaya, amma za a turo wani abu a WhatsApp, ga wani ɗan video, short video 5 minutes, zai tsaya ya kalla, sai ya gama ma ya jawo shi, ashe ma ba daɗi. Sai ya sake ganin wani, wai yana neman abun da ya zama funny wanda zai yi dariya, sai ya gani bai bashi dariyan ba, ya ta yi. In ka tara 5 5 minutes da yake ganin short short videos da aka turo ta WhatsApp, sai ka tara zai iya samun awa guda a wuni yana kallo, yana so ya ji daɗi amma bai ji daɗin ba. Ba a jin daɗi ta wannan hanyar, ana jin daɗi ne a cikin zuciya, ba a abin da idonka ya gani kawai ake jin daɗi ba. Wallahi ɗan uwana, wannan duniya da muke rayuwa a cikinta, duniya ta ibada da addini, ba za ka taɓa gane daɗinta ba sai ka shigo ciki, saboda ba a iya kwatance. Kai da baka yi sallah ba, wani ya yi sallah ba zai taɓa iya kwatanta maka daɗin da ya ji ba, wallahi ba za ka iya ba, sai ka shigo ka yi tare da imani za ka gane daɗin da yake cikin addini. Tsarkin zuciya ne ke jawo wannan. Me yasa ba za mu tsarkake zukatanmu ba? Tsarkin zuciya ne fa zai iya sa mutum duk girman laifinsa a duniya lokaci ɗaya ya yi transforming kansa ya zama mai cikakken imani. Shi yasa da Allah ya aiki Annabi Musa zuwa Fir'auna, sai ce mishi abinda zaka gaya masa shine tsarkake zuciyarsa. Inda zai iya, wala duk yadda Fir'auna ya yi nisan nan zai iya imani. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Ce mishi iya saƙon, faƙul, ka ce mishi hallaka ila an tazakka, za ka tsarkake zuciyarka kawai. Inda zai iya ya karɓa, wallahi a lokaci ɗaya Fir'auna zai iya imani. Amma idan zuciyar bata tsarkaka ba, shine zai sa duk wa'azin da zaka masa zai ce sawa'un alaina a wa'azta am lam takun min alwa'izi, ko kai wa'azi ko kar kai duk ɗaya ne. Zuciyar bata da kyau. Shi yasa wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Shi yasa dukkan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama a gare mu, babbar manufarta ita ce mu samu tsarkin rai, ranmu yayi tsarki. Idan ranka yayi tsarki, to wallahi ka samu duk abin da ake nema. Amma idan rai bai yi kyau ba, to duk abin da kake gani mai sauƙi ne a wurin mai imani, wallahi zai maka wahala. Kuma duk abin da kake gani mai wahala ne a rashin imani, kai kuma za ka je ka yi. Saboda idan mutum bai da tsarkin zuciya, Allah fa ya sa rai ɗin nan dole sai ya yi bauta, ko ya bauta wa Allah ko ya bauta wa wani. Ba yadda za ka yi ka rayu ba ka yi bauta ba, wallahi babu shi. Ɗabi'ar ɗan adam sai ya yi bauta. Don haka ko dai ka tsarkake zuciyarka, amma ba mai iya bauta wa Allah sai ya tsarkake zuciya. Kana barin zuciyarka ba ta tsarkaka ba, to za ka bauta wa wani. Duk wanda ba su bauta wa Allah nan ba, ko dai su bauta wa shaidan ko su bauta wa kansu. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn. Ko ka bauta wa Allah ko ka bauta ma aljanu.
In ko baka yi duk wannan baka ce kai baka yi imani da kowa ba ma, baka yadda da Allah ba, baka yadda da ba addini ba, Allah ba, wane ne kai, za ka yi zaman kanka ne. A ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shine wanda yake bautawa kansa. Shi yana bautawa nature ne, yana bautawa tunaninsa. Shi dan adam ne, dan adam ya ci gaba, science and technology, bai kamata a ce sai kai subduing kanka to any religion ba. Shikenan, yanzu ya zama Allahn kansa, saboda shi ba wanda zai ce masa yayi ko kar yayi sai zuciyarsa. Shine addinin Turawan Yamma da duk wanda ya bi su, wanda suke gani sun ci gaba, wanda duk mutum zai zama atheist, ba ruwansa da wani addini ko wani ubangiji gaba ɗaya. Sai ce maka, "Do what you feel like doing," kai duk abin da kake so kawai, I don't care, kana ranka. To wannan kaga yana bautawa wa kansa kenan. Wa adallahu Allahu ala ilm. Saboda haka gara maka ka bautawa Allah, saboda in baka bautawa Allah ba, za ka zauna shi ba, sai ka bautawa wani. In ko wani nan ka bautawa wani abun halitta irinka, ta kai mahaukaci ne. In ko ka bar wani ka bauta wa kanka, to kai double mahaukaci ne wallahi. So da kai ka san kanka kana da bala'in rauni. In baka da lafiya za ka ɗaga hankalinka, sai ka sha magani. In ka ji yunwa sai ka ci abinci. Duk ba za ka iya hana kanka waɗannan ba, kuma ka zo kana bauta wa ra'ayinka. Kai ka fi kowa sanin cewa kai banza ne, kuma kana bauta wa banza. Ai kai banza ne double. To ba mara hankali kamar wanda bai bauta wa Allah ba. Amma duk wannan simple calculation ne, ba wanda zai gane sai wanda zuciyarsa ta yi tsarki. Yanzu ka samu wanda bai da imani, duk kana ta gaya masa wannan, wala ba zai gane ba. Amma kai kana ganin shi mai sauƙi ne, sai zuciyar ta yi kyau. Shi yasa Allah ya rantse da rai, ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ce ya rantse da rai, ya rantse da ubangijin da ya halicci rai, ya daidaita rai. Saboda rai girmansa, shi yasa har Allah ya rantse da shi, saboda abun mamaki ne rai. To sai Allah ya ce ya rantse da kansa kuma wa ma sawaha. Wannan ma din yana nufi abun nan mausula ce, yana nufi ubangijin da ya halicci rai. Kaga in kana jin mamakin rai da yake jikin dan adam, dan adam yana abu da aka cire shi kuma dan adam din sai baya iya yi, to ka fi jin mamakin ubangijin da ya halicci rai din. Fa alhamaha fujuraha, sai Allah ya kimsa wa rai din ko dai ta zama mutumin banza, wa taqwaha, ko ta zama mutumin kirki. Ha, to ga wani ya zama mutumin kirki, ya aka yi zama? Yanzu in na tambaye ka, in kaga mumini kaga kafiri suna zaune a wuri ɗaya, sun sa kaya iri ɗaya, za ka gane? Ba wani bambanci da yake nuna. Amma wannan zuciyar akwai imani, aljanna za ta je. Wannan zuciyar ba imani, wuta za ta je. Bambanci ne fa wanda ya fi nisan sama da ƙasa, amma bambancin ba a gani, a cikin rai yake. Shi yasa Allah ya rantse da kansa, ya ce shi da ya iya haka, ya yi abin da ba abin da zai sa ka bambanta su a physical structure sai a ciki. Wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha. Allah ya iya kimsa ma wannan rai din ta iya karɓan imani, wannan kuma ta ki karɓa. Wannan ai abun mamaki. Wa'azi iri ɗaya kuka ji, kuma dukan ku ɗan adam ne. Shi yasa sai ka sha mamaki, sai ka ga mutumin ƙauye bai iya ABCD ba. Kaga ai bai waye ba kenan, bai taba zuwa makarantar boko ba, amma ya yi imani. Akwai irinsu, akwai irinsu. Ya waye ne? Bai waye ba. Shi bai taba ganin kwamfuta ba, in ka kunna masa TV ma bai taba gani ba, bai taba ganin wutar lantarki ba. Akwai irinsu masu imani, akwai, amma ya waye? Bai waye ba. To amma sai ga wani kuma direban jirgin sama ne, in ya taba nan ya taba nan sai ya tashi sama, daga baya haka sai ya dawo, kai ta jin mamaki. Sannan wani kuma shi ya kera jirgin saman ma, wani kuma shi ya yi waya. In an yi haka a yi magana, sai ka ji mutum kana magana, daga baya kana ganin shi shi ya yi. Amma ka yadda da Allah? Sai ce shi bai yadda ba.
Amma ya waye, ya waye sosai ma. Amma tsakani da Allah ya waye? Akwai wawa irinsa? Duk duniya wallahi ba wawa kamar wanda bai gane waɗannan abubuwan duka Allah ne ya sahale su, ya ba shi dama ya iya su ba, ya yarda da Allah ta yadda ya ji daɗin duniya kuma ya ji daɗin lahira. Amma yanzu don Allah, menene amfanin mutum ya ƙirƙiro wutar lantarki ya ba shi haske, amma ya kasa ƙirƙiro wutar lantarkin da zai haska masa kabarinsa? Mutum ya ƙirƙiro air condition, ya kasa ƙirƙiro abin da zai sa ya samu na lahira. Akwai wawan da ya wuce wannan? Shi sa abin a cikin zuciya yake, ba a gangan jiki ba. Ya ɗan uwana, mu tsarkake zukatanmu. Cututtukan da suke damun rai, idan zuciyarka ta yi kyau za ka magance su. Cutar kafirci ita ce mafi girma, cutar munafunci, cutar zalunci, cutar fasikanci. Wa'annan dukansu za ka samu damar da za ka magance su cikin sauƙi, sai ka ga baka yin su kuma baka damu ba, kuma kana jin daɗin da kowa yake ji ɗin. Amma wani wallahi baya jin daɗi sai ya yi fasikanci, baya jin daɗi sai ya yi kafirci, baya jin daɗi sai ya yi zalunci ko ya yi munafunci. Wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Shi ba zai ji daɗi ba sai in an yi shirka. Kaga zuciya ta ɓaci. Amma kai kuma zuciyarka in tana da imani, to in an ambaci Allah sai ka ji daɗi, in an ambaci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji daɗi, ayyuka na imani sai ka ji kana jin daɗi. Farihina bima atahumullahu min fadli. Sannan kuma tsarkin zuciya da tsarkin rai yana sa mutum ya samu damar duk wani aikin alkhairi ya iya aikatawa. Duk abin da aka ce ana so, Allah yana so, sai ga mutum shi ma yana so, sai ga yana bin inda Allah yake so a bi, yana bin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Sannan mutum zai samu damar ya iya faɗa da kansa. Ka san wani ya iya faɗa da wani ne, ya iya boxing, zai daki wani, zai fasa kan wani, zai yi winning a wrestling, zai yi wane ne. Amma in ya tashi son wani abu ba kyau, sai kasa hana kansa. Ya daki wani, ya kasa iya dukan kansa. Ba zai kaga zuciyarka in kana so ka hana ta abu, ai simple ne, ba sai an tsaya ana musu kana ce ke karki, kin ga ba zan yi ba, a'a, ita kuma tana ce zan yi. Akwai wanda sai ya sha wannan wahalar kafin in kana so karka yi sako, ba wata wahala, kawai ba zan yi ba, kuma sai ka ji ka ji daɗi in baka yi ba. Kyakkyawan abu kuma kai sai ka ji kana jin daɗi, so da zuciyar tana da kyau. Amma idan zuciyar mutum ba ta da kyau, sai rinka ganin akwai bala'in wahala. Akwai ɗan cutuka guda biyu da suke damun zuciya: attama, kwaɗayi, da albukhl, rowa. Wannan su ne takaitattun misalai da za ka iya gane mutum, yadda za ka gane asali zuciya ita ce ake iya, wanda ya iya faɗa da zuciyarsa shine babban mai ƙarfi. Abin da ya shafi addini, sai ga a wurin wani simple ne ya cire kuɗi ya kashe, bayan jin komi, ko ya taimaki wani wanda bai da shi, taimaki marar lafiya, ya taimaki wanda bai da abinci, ya taimaki addini, ya taimaki wane ne, sai ga baya jin komi, in yayi sai riƙa jin daɗi. Kuna fahimta? Amma wanda zuciyarsa take da cuta, zai iya ɗauki kuɗi mai yawa ya yi investing ɗinsu akan abin da zai sa ta yiwu ya samu, ta yiwu ya san ba zai samu ba. Harkar kasuwa, in ka yi investing a harkar Allah ko ka taimaki wani, akwai hanyar da zai yi a faɗi. Yarjuna tijaratan lan tabur, ba a taɓa faɗuwa a wannan. Amma akan harka ta duniya, An sha investing kuɗi kuma kuɗin ka ya tafi ba a samu riba ba, amma wallahi mutum ba zai ji nauyi ba, zai cire kuɗinsa ya sa a ciki. Amma maganar addini ko maganar taimakon wani, la yahuddu ala ta'amil miskin. In ana magana ba ya taba jin kamar da shi ake yi. To wannan shine asalin cuta inda zaka gane. To wanda ya samu damar magance wannan cuta shine an ce a kawo wani abu na addini sai ga bai jin komai, zai iya bayarwa. To da haka ne ake gane ƙarfin zuciya. Shi yasa idan kana so, ya ɗan uwana, gaban zance ta ƙarshe, idan kana so ka yi jinyar zuciyarka, kai ta ƙara ta har ta zo ta zama mai ƙarfi irin wadda ake so, har ka kai annafsul mutma'inna, ya za ka yi? Abu na farko imani, mun yi bayani a kansa. Ka zama mai imani, yarda da Allah, dogaro ga Allah, gaskata Allah, gaskata manzan Allah sallallahu alaihi. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine yawan sallah. Yana cikin abin da yake sa zuciya ta ƙara samun tabbas kuma ta yi ƙarfi. So da sallah kaga ai recurrent ibada ne. Azumi sai an shekara a sake, aikin haji ta yi sau ɗaya ne a rayuwa, amma sallah ita koyaushe ana yi. Ana fahimtar wannan? Yana cikin abin da ya fi komi sa mutum ya tsarkake zuciyarsa. Shi yasa Allah ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Duk inda aka samu tazakka to qad salla. In dai aka samu tsarkin zuciya to sallah tana da aiki a ciki. Ana fahimta ko? Abu na uku da yake sa zuciyarka ta yi kyau, ta yi ƙarfi, ta zama mai tsarki, shine ka zama kana da yawan ambaton Allah. Yawan ambaton Allah in dai kana yi da zuciya da harshe duka biyu, to yasa ka ba za ka manta da shi ba. To kuma yawan yanda kake tuna Allah, yawan yanda zuciya za ta ƙara kyau ita koyaushe. So da yawan kusancinta da Allah, da yawan yanda ta tuna shi, yawan yanda za ta ƙara kyau. Yawan yanda ta yi nesa da Allah, yawan yanda za ta ƙara muni. Ko da kana aikata saɓo, to ga yadda za ka magance matsalar: yawan sallah, yawan zikiri. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Duk waɗannan abubuwa da suke madadin abin da zai sa ka rinka tuna Allah, ka rinka yawan yin su, wallahi yana sa zuciyarka ta yi kyau. Kana ɗan yin shiru haka kawai ka tuna ka ce astaghfirullah, ko ka tuna laifin da kai ko baka tuno ba, ka ce la ilaha illallah. Kana ganin wani abu ya faru ka ce subhanallah, Allahu akbar. Ka rinka yawan wannan, to yana sa zuciyarka ta yi kyau. Kuma duk abin da ake faɗa masu wahala a wurin wanda ba su da imani, za ga kai yana maka sauƙi. Shi yasa Allah ya haɗa sallah da zikiri. Kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih, sai ya fara da zikiri, fa sallah. Kuma shi yasa sallah in ta zo tana sa a yi zikiri ne. Shi yasa Allah ce wa aqimis salata li dhikri. Kuma idan sallah bata sa ka ka ambaci Allah ba, ko bata sa ka tuna Allah ba, banza ce, bata karbu ba. Duk sallar da bata sa ka tuna Allah ba, shi yasa Allah ce kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wala yumkinu al-khushu'u biduni dhikrillah. To zikirin da ya tuna Allah a cikin sallar ya fi muhimmanci sama da sallar. Sallar ba wannan jauhar din motsin nan shine sallar ba fa, abinda ka tuna na Allah shine asali. Shi yasa wani bai yi hakan ba kuma an karɓa. Yana kwance bai da lafiya, an ɗaɗɗaura masa ruwa da jini, shi ma sai ya yi sallah. Da me zai yi? Da zuciyarsa kawai zai yi. An karɓa ko ba karɓa ba? Ta yi a karɓi nasa bai motsa ba, ko idonsa bai motsa ba, kai kuma naka ba a karɓa ba, ka yi ta motsi. Ashe ba motsin kaɗai shine ba, abin da ka tuna na Allah. Shi yasa Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sai ce me? Wala dhikrullahi akbar. Ambaton Allah ya fi girma. Ba jauhar ɗin sallar na fili shine damuwa ba, mai sallar ta sa zuciyarka ta ƙaru a kai na tunanin Allah da girmama shi. Sannan abu na ƙarshe da Da yake sa zuciya ta ƙara kyau shine yawan taimakon addini da kuɗinka. In ka wuce waɗannan marhalolin, ba abin da ya rage maka ka kai peak wallahi kamar sa kuɗinka a harkar addini. Saboda duk wanda ya iya yaƙi zuciyarsa akan rowa, to wannan ya ci. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saboda yadda kaga yadda Allah ya halice mu a duniyar nan, kowa yana son kuɗi. Wani bai fi wani so ba, dukkan mu kowa yana so. Bambancin mu shine wani ya fi wani ƙarfin zuciya akan ya za a kashe kuɗin, amma so kan kowa ma yana so. Shi yasa Allah ce wa tuhibbuna mala hubban jamma. Shi yasa Allah ce duk wanda ya taimaka ta hanyar addini ma yayi ai yana so shi ma. Shi yasa Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, ya bayar amma shi ma yana so ai. Ba wanda zai ba da kuɗi in an ce a wani abu na addini ka ɗauka baya son kuɗin ne, yana so. Me yasa? Ya fi ka ƙarfin zuciya ne. Yanzu wani za a ce a kawo kuɗi a yi wani abu na addini, kuma kuɗinsu da wani iri ɗaya ne, ko kuma wani ma ya fi shi kuɗi, amma shi za yana ta yin abu ana ta gani, wani kuma ba a gana shi ba, duk da cewa shi ya fi kuɗi. A'a, ƙarfin zuciya ne kawai wallahi. Kar ka ɗauka rashin bayar wanda yi nan wai ya sa ya ƙara jin daɗi, bai wani ƙara jin daɗin komi ba wallahi. Kar ka sa wannan da ya bayar ɗin ya sa wai ya ragu, bai ragu ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce sadaka ba ta rage arziki. Kuma Allah ya tada wani mala'ika kullum ranar Allah zai ce ya Allah, duk wanda ya bayar Allah ka mayar masa, duk wanda ya hana Allah ka tozarta shi, Allah ka tabar da shi. Haka kullum mala'ika yake wannan addu'a, kullum sai Allah ya tayar da shi yayi, yau ma yayi. Shi sa daga zuciya ne. Lokacin da aka zo za a je yaƙin Tabuka, aka ce kowa ya kawo abin da zai iya. Ƙarfin zuciyar ka ƙarfin abin da za ka iya. Munafukai suna ce kai, gaskiya kai, kawo kuɗi yanzu ka bayar, ba su ba da kokobo ba. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin, su ne wanda in sun ga masu ɗan ƙoƙari irin wanda ba su da kuɗin nan, ya kawo sile ɗaya ya jefa kaza, ya jefa taro sisi, sai suna ce ka ji wannan, me Allah zai yi da sile ɗaya, me Allah zai yi da ɗan wannan? In wani ya kawo da yawa kuma su ce riya ne, in ya kawo kaɗan kuma su ce ka ga wannan da Allah, me Allah zai, ana maganan ka kawo abin da za a sai aljanna, ka je kawo sile ɗaya. To amma masu imani ba ruwansu, wanda ya kawo, wanda ya kawo. Uthman ɗan Affan ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam tsabar kuɗi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga babu wani wanda ya yi aiki na hoɓɓasa a wannan lokacin kamar sa. Ya kawo Annabi san dinari 1000 tsaba na zinariya, ga dawakai da ya saya, ga raƙuma da ya saya, za a tafi yaƙi sa'atul usra, jaishul usra. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faranta ransa da wannan taimako da Uthman ya yi. Ya ce madalla da arzikin ɗan kasuwa da ya hidimar addini. Ya ce Usmanu, duk abin da ka ga dama ka yi, ba abin da zai hana ka shiga aljanna. Da kuɗi ake iya samun wannan. Me yasa Annabi ba shi wannan garanti ɗin? Saboda zuciyar ce Annabi yake da garanti da ita, ba gangan jikin ba ne. Tun da zuciyar ta kai haka, ba za ta taɓa komawa baya ba. In ko ita bata juya ba, gangan jiki banza ne, shi ba zai canza ba. Ana fahimta? Umar da ya tashi kawo nashi, sai ya kawo rabin dukiyar shi gaba ɗaya, raba asset ɗinsa. In na ce asset, ina nufi duk abin da ka mallaka, kai ka ce yadda in ka mutu za a yi lissafin nawa ne duka a raba wa magada ko, sai ce duka nawa ne ya mallaka, sai ɗauko rabi, 50%, sai kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma gefe yana jira, ya ce yau zai yi takara da Abubakar. Ka gane cewa abun zuciya zuciya ne. Abubakar da ya tashi zuwa, aka ɗebo kaya ninki ninki aka ajiye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za abqaita li ahli, me ka bar wa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa, duk abin da na mallaka a duniya in dai nawa ne gashi a nan.
Kamar kai ne fa a account ɗinka da assets ɗinka da komi kana reading 1.0000 nawa kenan 0, sai ka dawo 0.00 ka kawo manzan Allah sallama. Akwai wanda zai iya wannan ne? Amma a zuciya Abubakar ya haka yana jin daɗi a ranshi, ba jin komi, saboda daga yanayin zuciyar ne. Ce sa Allah ce kad aflaha man zakaha, wanda ya riga ya samu ya tsarkake zuciya fa ya gama, ya wuce, shi ba jin komi. Don haka ciyarwa saboda Allah yana cikin abin da ya fi komi, kuma ana farawa daga kaɗan kaɗan ne. Ka koya wa kanka wallahi wannan. Duk wanda yake so ya shiga cikin layin al'aqaba, shine inda za ka yi alkafura, ka tsallake kawai sai ka ganka aljanna, shine al'aqaba. Wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Amfani da kuɗi ya fi komai sa ka ganka aljanna da wuri wallahi, saboda yana da wahala ne. Misalin da zan bayar na ƙarshe shine, yanzu mutum yana da kuɗi $10 million misali, ko 10 million na currency ƙasar ku. Wannan kuɗin idan yana da yawa, no in ce 100 million misali, 100 million, kana da kuɗi daidai gwargwado wanda za ka iya investing kai ta kasuwanci, wata rana sai kuma 200 million ko? To shine nake so yanzu in ba mu misali mu gane. A cikinmu nan ɗin nan shekara nawa ne za mu yi kafin mu mutu? Ku yi misali mana. Za mu yi shekara 100 100 misali, dukkanmu nan za mu kai 100 garanti. Sai aka baka wannan garanti za ka yi shekara 100 gaba ta malam. Sai kana da miliyan 100, za ka yi shekara nawa? 100, kuma kana da 100 million. Idan ka mutu kuma shekara nawa za ka yi? Misali, a ce za ka yi shekara 100,000, za a kai haka? In an mutu za a kai shekara 100,000? Za a kai, za a fi mako? To mu tsaya a 100,000, shekara 100,000 kawai za ka yi. Nan kuma za ka yi shekara nawa muka ce? 100 garanti. Can ma garanti shekara 100,000. Idan ka tashi investment, yadda za ka mori daga cikin 100 miliyan ɗinka, nawa ya kamata ka kashe wa shekara ɗarinka na nan misali? Ina tambayan ku da ya kun fi ni iya lissafi. A cikin 100 million za ka yi 100 years a nan, a can kuma za ka yi 100,000 years, shekara 100,000. Nawa ya kamata ka sa nan, nawa ya kamata ka sa a can? Idan kai mai hankali ne fa, amma in ka tabbatar akwai can, kuma ka tabbatar sai an kai shekara 100,000 a can, kuma ka san lallai da gaske za a je, kuma lallai da gaske kai ya kamata ka ɗauki abin da za ka je ka kashe a can. In ba ka ba, in ka je za ka yi bara, kuma ba wanda zai baka nasa. Yanzu mai kuɗi wanda yake da 100 million, akwai wanda ya tsani bara a duniya irinsa? Ba wanda ya fi tsoron talauci kamar wanda yake da kuɗi, yana jin tsoron ya dawo baya. To nawa ya kamata ya ajiye wa shekara 100,000, nawa ya kamata ya ajiye wa shekara 100? To amma dan Allah, nan shine zai sa ka gane mutane suna da hankali ko ba su da hankali. Yanzu wani yana da miliyan 100 nan, amma wallahi ba zai iya cire miliyan 1 ya ajiye wa shekara 100,000 ba. Wallahi yanzu wani akan addini yana da ya kai miliyan 100, amma wallahi ba zai iya cire miliyan 1 ya bayar ba. Amma ni a gani na mafi karanci idan kana da hankali, sai aka ce za a yi shekara 100,000 a can, nan za a yi shekara 100. Idan a cikin miliyan 100 nan, mafi ƙarancin rowan da za ka yi wa kanka shine ka cire wa kanka 10%, 1 over 10 kenan, shine ka ɗauki miliyan 10 sai ka ce bari in ajiye saboda can. Duk da haka wani zai ce kai mahaukaci ne, amma dai ka ɗan yi ƙoƙari wa kanka.
Amma wallahi wani ba zai iya bada ko kwabo ba akan addini, amma miliyan 100 nan zai sai wa kansa riga, zai sai wa kansa abinci, zai sai wa kansa mota, zai sai wa kansa gida. Ina ce ya gama iya amfaninsa, sannan sai ta zubar da sauran. Ya zai sayi plot a wuri kaza, ya sayi shares a wuri kaza, ya sayi abu. Wannan duk banza ne ai, tunda baka riga ba shi kake cin amfanin shi ba a cikin shekara 100. Ya sayi waye wa ƴaƴansa, ya sayi duk wannan ba shi zai ci ba fa, ma ƴaƴansa da matarsa wanda suka haɗu a supermarket da wane ne. Ya gama kashe kuɗin duka a banza, sai zai mutu kuma a je can sai a ce to ai ba ma shekara 100,000 kawai za a yi ba, an zo kenan. Kuma bai ajiye ko kobo ba wa can. Yanzu don Allah, duk mutumin da ya cire kuɗi na sadaka ya bayar akan masallaci ko akan da'awa ko akan wani abu na addini, wa waye? Wa liman yayi? Wa mai wa'azin yayi? Wanda ka bashi abincin ya ci, wa shi kai? Inna ma nut'imukum liwajhillah, don Allah kai kuma wa kanka kai. Wa ma tunfiqu min shay'in fali anfusikum, saboda kanka kai. Yanzu don Allah ya kamata mutum ya rinka yin rowa wa kansa. Ka ɗauki kuɗin da za ka kashe akan ciyarwa, akan magani, akan ilimantarwa, akan harkar addini da zai sa ka sa a account ɗinka, don in ka je lahira da za a yi shekara 100,000 ka kasa ajiye komi a can, amma kai ta ajiyewa a nan, shekara 100n ka su gama kuma ka bar kayan a nan, ka tafi can kuma ba za ka iya ɗiba su ka je can ba. Ni masu kuɗi kan ba su da hankali ne don Allah. Yanzu Allah ya baka kuɗi kuma ya baka imani, ka kasa gane wannan abu. Akwai abin da ya rage a baka? A baka kuɗi, a baka imani, duka biyu. Galibin mutane fa Allah ya ba su imani ba zai ba su kuɗi ba, wasu kuma ya ba su kuɗi ba zai ba su imani ba. Kai baka duka biyu, amma ka kasa yadda za ka ajiye wa kanka abin da in ka je can za ka zauna da shi. Yanzu tun da aka fara mutuwa, yadda za ka gane lalle za a kai shekara 100,000, tun da aka fara mutuwa yau shekara nawa? Ya kai shekara 100,000 tun da aka fara mutuwa? Ya fi ko? Wanda suka mutu shekara 100,000 har yanzu suna can ko? Ha, ashe kai ma an kaje za ka yi shekara 100,000, tunda ba son kai bane ya sa su suka kai can, kai kuma an kaje ba za ka kai ba. Yanzu da suna can me suke ci? Account ɗinsu mana wanda suka je da shi. Wanda bai je da komi ba yanzu yana cin wani abu? Yanzu baka da hankali ne, ka san wani yana can kuma bai cin komi saboda bai aje komi ba, kai ka zauna ka tafi a haka. Mutanen da suke da kuɗi ana musu wa'azi a ce wa anfiqu, sai ringa gani kamar Allah yana son kuɗinsa ne, yana so ya rage kuɗin. Ha, Allah yana so ka ajiye a account ɗinka. Akwai wanda yake son ka a duniya sama da wanda zai ce maka kai aikin alkhairi don ka ajiye wa kanka? Yanzu ɗan kasuwan da yake son ka sai zai ce maka kawo wani abu maka investing a cikin kasuwa na, sai ka riƙa samun riba. Akwai wanda yake son ka sama da wannan? Don kai tun murnar ka ce ka wani yana so na ya sa ni a business, ai dole sai ka kawo wani abu. To sai malami ya ce maka kawo kuɗinka a sa maka a account ɗinka a na can na 100,000 years. Akwai wanda yake son ka kamar wannan? Shi wannan ɗan kasuwa da ya ce maka kawo kuɗinka ya sa a cikin nasa ku yi tare, zai amfana da kai ko ba zai amfana ba? Zai amfana. A cikin nakan zai ci, kai maka ci, amma kake murna. Shi kuma malamin ya ce ka kawo aka gina masallaci, me amfanin shi a ciki? Ya ci? Shi bai ci komai a ciki ba. Don kanka ne fa ka sa account ɗinka. Amma wani wallahi ba zai gane wannan lissafin ba. Tir da kuɗi a wurin mai imanin da bai ci amfanin kuɗinsa ba wallahi. Ai in Allah ya baka kuɗi, Allah ya gama maka komi wallahi. To shi yasa na ce mana mu tsarkake zuciyarmu, saboda zuciya idan ba ta yi tsarki ba, duk wannan abin da muke faɗa wani zai gan shi akwai wahala. Kuma wallahi wannan lissafin ma har yanzu wani bai gane ba. Wannan lissafin har yanzu wani bai gane ba. Wanda ko Allah bai ganar da shi ba. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Jama'a mu ci alhamdulillah.
Ba abin da zan faɗi, zan mika ma Malam Muhammad abin magana domin kan gurbata abubuwan da aka faɗa. Malam, Allah ya saka da alheri. Wannan magana Allah ya sa mu ji ya muna amfani. Malam, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. Na karanta tarihin malam, shi cikin tarihi ya ɗauki dokta digirinsa cikin falsafa, kuma yau falsafa ya yi muna. Ba kowa ke fahimta abin da yake faɗi ba, shi ka ba da hankalinka. Ya nuna mana cewa shi dokta ne cikin falsafa. Allah ya saka mai da alheri. Gaskiya malam ya karanta da mu, amma ba kowa zai fahimci ba. Sai ka kwantar da hankalinka, ka gyara zuciyanka. Ya ce ba gangan jiki ba. Har yi mana misali, ya ce za ka samu yawancin tsofaffi ne zukatansu tsarkakakku. Shi na tuna da wani bawan Allah da muke tare da shi masallaci, Malam Umar. Shi kaga tafiya ma bai iya yi. Muna malam zauna, ce bai zama. Muna nafila, bai iya tsaya. Muna Allah Allah ya zauna, ce ni ma ba zan zauna ba. Da shi ya zo yana karatu, amma yana karatu yana nafila, amma na san neman sadaka ma ya bayar. Mu ce malam babu son kuɗi, ke ji ni ma aljanna nake nema. Tun muna yara yana tsoho har yanzu tare da shi muke. Zuciyar ne bai tsufa ba, amma mu kuma zukatanmu ya tsufa. Allah ka kare, Allah ka kiyaye, Allah ka saka ma malam alheri. Bayan wannan akwai zama na biyu, shine gobe bayan sallar isha'i. A shirye kuke ko ba shirye kuke ba? Ban ji ba. A shirye kuke? Gobe in Allah ya yarda bayan isha'i ƙarfe 8, a yi ƙoƙari kwanmu da kwarkwatanmu su hito. Mu doki karatu, mu doki ilimi. Wani lokaci na nan mu muka ji malumma na zuwa, muna maraba da su ne. Ka san abin da ya sa? Na farko za ka imfana, na biyu waɗansu na nan ba yadda za ka yi su saurare ka she bakon malami ya zo. Kuna fahimtar karatu? Wannan nan ba yadda za ka yi ya saurare ka, amma in bakon malami ya zo zai zo ya ji. To sababin samun kenan ya fahimci sunna kenan. Allah ka karba mana, Allah ka ja zamanin malam, Allah ka saka mai alheri. Waɗanda suka yi sababin zuwan wanga babban bako, Allah ka saka musu da alheri. Allah ya sa duk harafin da za a karanta su samu ladansa. Bayan Allah, kamar yadda kuka sani, ba za mu yawaita maganan ba. Muna neman kowa ya sa hannu aljihu ya ba Allah rance. Kun ji wai a yi practical abin. Kun ji an yi magana ko ba yi magana ba? An ce a fidda kuɗi. To, kowa ya sa hannu aljihu ya ba Allah kyakkyawan rance. Abin da ka bayar shi kai Malam Bello za ka yi gaye ne. Kai, Allahu Akbar. Kai, Malam Bello, ban yarda ba. 100 Ghana ya ba mu. Wai zuciya kenan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, mu ga wa zai beat Malam Bello. Ya ba mu 100 Ghana, wa zai beat Malam Bello? Mu gani, 100 Ghana ya bayar. Allah ya saka da alheri. Wa zai beat Malam Bello? Kai. Juhudin ku kenan. Allahu Akbar. To Allah ya saka da alheri. A taimaka fi sabila bayan Allah, kowa ya sa hannu aljihu ya ba Allah kyakkyawan rance. Malami ya yi wa'azi kuma ya ba da kuɗi. Masha Allah. Lalle, alhamdulillah. Jazakumullahu khair. Allah ya saka da alheri. Malam Yunus da kansa. To Allah ya saka da alheri. Jazakumullahu khair. Masha Allah. Fi sabilillah. Jazakumullahu khair. Display, kai ma ka kawo kuɗinka. Alhaji Ibrahim, Alhaji Yakubu ya ba da nashi. Masha Allah. Kai, wani ya beat Malam Bello. Wurin wa'azi gobe shine kohan dama bayan masallacin Ibn Abbas, wurin za a yi wa'azi insha Allah. Allah ya saka da alheri. A taimaka fi sabilillah. Na'am. Fi Sabilillah. To gashi yan agaji ne sun shiga cikin jama'a, a taimaka fi sabilillah. Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Wa alaikum salam. Ba ni kuɗi.
Sako ne zuwa ga malam.
Na.
Da sanda zuwa.
To.
Ina ganin shi TV yau gani ga malam.
Allahu akbar.
Allah ya saka mai da
Amin, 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 amin.
Ya ba mu magani mun sha kuma mun warke.
Allahu akbar. Malam, ka ji saƙon, wai ka ba su magani sun sha kuma sun warke. Allahu akbar. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa cikin mizani. Na a taimaka, a zo a doki kuɗin, a taimaka fi sabilillah. Na fi sabilillah. Na bayan Allah, ba za mu ja magana ba, za mu yawaita magana mu ba saboda gobe akwai zama. In Allah ya yarda, masallatayya a sanar cewa akwai wa'azi. Masallatayya a sanar, Allah ya yarda bayan isha'i za mu haɗu. Malam zai karatu gobe. Allah ya yarda jibi zai wuce Kumashi, ya je Kumashi kuma ya kwana 3. Sa'annan malam ya zo mu raka shi zuwa airport. Allah ya saka mai da alheri. Muna fata, muna roƙon Allah kai ya zama ƙarshen zuwansa kenan. Yanzu mun samu alaka da malam, lokaci zuwa lokaci shi mu gayyato shi. Ko dai ba shige kuke ba? Kuna shige, kuna shige. To in Allah da lokaci zuwa lokaci ya zo ya nawwara mana wuri, kuma mun ji, mun yadda, kuma mun yi kwana shi mu ce mai juzita khairan wa kufita sharra wa juzi wa zubita akbar. Na Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa cikin mizani. Saboda shi za mu bari ladani ya cire sallah, sa'annan mu yi sallah insha Allah. Na lada.